Assalamu alaikum. Sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci duba na tsanaki za mu yi tare da sharhi dangane da jerin wasanni da za a fafata a ƙarshen wannan mako. Duba da cewar a halin yanzu wasanni dai suna ci gaba da ɗaukan ɗumi a gasannin League League yayin da ake dab da karkare waɗannan manyan gasanni a nahiyar Turai gabaki ɗaya. Duba da cewar a halin yanzu an shiga zagayen mataki na kusan ƙarshe a waɗannan gasanni, yayin da duk manyan gasanni idan ka duba za ka ga cewar wasannin da suka rage ba su fi goma goma ba gabaki ɗaya. Duba da cewar ana ci gaba da shirin tunkaran ƙarshen kakan wasa a daidai wannan lokaci. A gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila dai za mu dubi ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City a fafutukan da suke ci gaba da na samun ƙungiya ɗaya tilo da za ta lashe wannan gasa a ƙarshen kakar a watan Mayu, yayin da gasar La Liga ta ƙasar Spaniya kan fa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid za ta ci gaba da yin iya ƙoƙarinta ne don ganin cewar kawai ta rage tazaran da ke tsakaninta da Barcelona. Amma da alama gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, Real Madrid dai ba abin da za ta iya dangane da lashe wannan gasa a daidai wannan lokaci. Kazalika a gasar cin kofin Ligue ta ƙasar Faransa za mu dubi ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG tare da mashahurin ɗan wasanta Kylian Mbappe, wanda akwai takun saƙa a daidai wannan lokaci tsakanin ƙungiyar ta PSG da kuma wannan ɗan wasa, yayin da muka ga furcin da ɗan wasan ya dangane da ƙungiyar ta PSG a wato kwanakin baya bayan nan, bayan ƙungiyar ta PSG ta yi amfani da wani faifan bidiyo da ɗan wasan bai amince su yi amfani da shi a wannan lokaci da suka yi amfani da shi ba. A halin yanzu za mu dubi wannan takun saƙa da ke fitowa daga birnin Paris ta ƙasar Faransa, yayin da za mu dubi jerin wasanni da za a fafata a gasar ta cin kofin Ligue, yayin da ƙungiyar ta PSG ita ma dai a halin yanzu tazaran da ta ba ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lens take ƙasa take dabo, yayin da ƙungiyar ta Lens take ci gaba da duk mai wa dan ganin cewa ta rage tazaran da ke tsakaninta da jerin ƙungiyoyin guda biyu. Kazalika ma dai in muka dubi waɗannan jerin wasanni gabaki ɗaya, za mu ga yadda abubuwa za su ci gaba da kasancewa a daidai wannan gabar a cikin waɗannan manyan gasanni. To ba tare da ɓata lokaci ba dai mu fantama cikin tattaunawar gadan-gadan, yayin da za mu faro daga gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila tun da misalin ƙarfe 12:30 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United a filin wasanta na Old Trafford za ta karɓa kuncin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton da misalin ƙarfe 12:30 kamar da na faɗa. Manchester United dai a filin wasanta na Old Trafford a wannan kakar tana taka rawar gani ko shakka babu, yayin da idan ta fita wajen gida ne take shan kayi a duk wato wasanni mafi akasari da ta fafata. Dan idan ka dubi teburin jerin kungiyoyi bakwai na farko zuwa tara na farko kamar yadda aka lissafa, Manchester United bata samu nasara akan kowace ƙungiya guda ɗaya ba, kuma ita ce ƙungiyar da aka fi zira mata ƙwallo a wajen gida, yayin da a filin wasa na Old Trafford Manchester United ne ƙungiyar da wato a gida aka zira mata ƙwallaye mafi karanci a gasar Premier ta ƙasar Ingila gabaki ɗaya. Manchester United ƙarƙashin jagorancin Erik ten Hag a wannan kakar suna taka rawar gani a filin wasan Old Trafford ko shakka babu kamar da na lissafa. Wasanni kusan 23 kenan ba a doke ƙungiyar a filin wasan ba tun shan kayi da ta yi a hannun ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Sociedad a gasar cin kofin Europa a dukkan gasanni gabaki ɗaya. Babban dama ga ƙungiyar Erik ten Hag a daidai wannan lokaci don ganin cewa ta ci gaba da jan wannan zare nata. Duba da cewar karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton wanda take kasan teburi take ci gaba da fafutuka don ganin cewar ta farfado ta samu ta kasance a cikin jerin ƙungiyoyin da za su fafata gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a kakar wasa mai zuwa, hakan na iya kasancewa babban dama ga ƙungiyar ta Manchester United. Amma fa kamar da na faɗa, Everton ba kan wallasa ba ce. Dan a 'yan wasannin ta guda biyar da suka gabata na baya bayan nan, Arsenal ne kacal ƙungiyar da ta doke ta. Kuma a cikin waɗannan wasanni gabaki ɗaya ta canjaras guda uku, ta samu nasara guda ɗaya ne. Kaga ko koda ba a doke ta ba, ita dai za ta tabbatar da cewa ita ma bata yadda koda bata doke ƙungiyar da take taka leda da ita ba, ita ma za ta yi iya ƙoƙarinta dan ganin cewar ta tabbatar ba a doke ta ba. Dan ko karawanta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham Hotspur kusan abin da ya faru kenan. Tottenham ta kai kora, ta kai kora, ƙungiyar ta Everton ta ki amincewa. Haka dai ta samu har dan wasan ta Michael Keane warware ƙwallo da Harry Kane zira, wanda hakan ya tabbatar da cewa ƙungiyar ta tsira da wani abu daga wannan karawa. Zuwa filin wasa na Old Trafford a daidai wannan lokaci wuri ne mai matuƙar wahala ga kungiyoyi da suke dangana a filin wasan. Dan mun ga da Liverpool ta shiga filin wasan, Manchester United ta doke ta, mun ga da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City ta shiga, United ta doke ta, mun ga Arsenal ta shiga Old Trafford, Manchester United ta doke ta, Tottenham ta je Old Trafford, Manchester United ta doke ta. Duk mafi akasarin fitattun ƙungiyoyin nan sun doke Manchester United. A gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, ƙungiyar da zan iya tunowa na ƙarshe ta doke United a filin wasa na Old Trafford Brighton ne, tun wannan duka da ta mata tun a wasa na biyu ko in ce wasa na farko a gasar ta ajin Premier ta ƙasar Ingila a farkon kakan wasa. Kaga kuwa alama ya nuna cewar Erik ten Hag fa ya san me yake yi a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. 'Yan wasan Manchester United da alama a halin yanzu sun gaji.
Kuma akwai rashin ƙwarin gwiwa da suke tattare da shi a daidai wannan lokaci, saboda irin gwagwarmaya da suka 'yan wasannin da suka gabata kafin nasarar da suka samu na doke Brentford da ci ɗaya tak mai ban haushi. Kuma idan baka manta, Brentford a wasa na farko ta casa Manchester United ne har da ci 4-0. Wannan wasa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton ya zo ne kusan a lokacin da United din take gwagwarmaya na ganin cewa ta dawo da ƙwarin gwiwan jerin 'yan wasanta. Saboda mun gan da Liverpool ta casa ta, kuma tun wannan duka da Liverpool ta mata, Manchester United din har yanzu bata gama farfaduwa ba gaskiya. Duk da mun ga ta mayar da martani a gasar cin kofin Europa bayan wannan wasa, amma gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, Manchester United sai da ta lashe wasanni uku ba tare da ta ma zira ƙwallo ba daga wannan kara da shi da Liverpool, kafin kuma ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Brentford. Ganiyan dan wasa Marcus Rashford zai tallafa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United din a wannan karawa. Na dan wasan yana kan ganiyansa ko shakka babu idan ka dubi lambobinsa a gaban raga. Yana zira ƙwallaye ƙungiyar ta Manchester United, kuma a wannan kakar tuni ya zira ƙwallo 28, wanda ya kasance kusan dan wasan da ya fi zira ƙwallaye ƙungiyar ta Manchester United tun ficewar sa Alex Ferguson daga ƙungiyar ta Manchester United. Ya bi sahun fitattun 'yan wasa irin su Romelu Lukaku, Zlatan Ibrahimovic da su Cristiano Ronaldo, wanda suka taɓuka abin kirki tun bayan ritayar sa Alex Ferguson daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Amma fa wannan wasa United dole tana buƙatar 'yan wasan ta su jajirce dan ganin cewar koda ba a doke ƙungiyar ta Manchester United ba, kuma koda ƙungiyar ta Manchester United ba ta samu nasara wanda zai gamsar da magoya baya ba kamar yadda ta samu a karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brentford, ya kamata ƙungiyar ta san salon da za ta bi kamar yadda ta bi a karawa da Brentford, ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton, dan ganin cewa ta ci gaba da makalewa a cikin waɗannan jerin kungiyoyi da ke fafatukan neman shiga gasar cin kofin zakaru a kakar wasa mai zuwa. United tana da babban dama a hannunta na ganin ta sanya matsin lamba akan Newcastle United, wanda Newcastle din za ta fafata wasa ne bayan Manchester United za ta fafata, ita ma Tottenham sai bayan United za ta fafata, za ta taka lida. Za mu jira mu ga yadda wannan kara zai gudana tsakanin United da ƙungiyar ta Everton a ranar Asabar da misalin ƙarfe 12:30 agogon Najeriya, Nijar kamar da ƙasar Chadi. Kazalika idan muka tsallake wannan karawa, mu dubi fafutukar da ake na neman lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Tunda za mu ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City za ta kara da Southampton a ranar Asabar, kafin a ranar Lahadi Liverpool ta tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a filin wasa na Anfield, wanda wannan babban wasa ne wanda ka iya ba da wani bayani dangane da ƙungiyar ta Arsenal a yunkurin da suke ci gaba na lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a daidai wannan lokaci. Manchester City a wannan kakarar, da alama dai a halin yanzu ta riga ta dawo kan ganiyanta, kuma iyakar iyawanta ya ci gaba da fitowa a fili in muka yi la'akari da 'yan wasanni ta fafata a baya-bayan nan, musamman karawan da ta tsarge ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool da ci 4-1 a filin wasanta na Etihad. Wannan wasa dai Manchester City ko shakka babu 'yan wasanta sun nuna iyakar iyawansu, sun nuna cewa sun fahimci cewa lokaci ya da ya kamata su farfado don ganin cewa sun kwato teburin Premier kuma sun kare kambunsu da suke riƙe da shi na gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Kamar Pep Guardiola ya fahimci wannan mataki, bayanin da ke fitowa dangane da ƙungiyar ta Manchester City. Jack Grealish yana taka rawar gani. Babu Erling Braut Haaland, dan wasan da ya zira ƙwallo 42 karawa da Liverpool, Manchester City ta casa Liverpool da ci 4-1. Julian Alvarez ya mai gurbinsa kamar yadda ake tsammani a cikin wannan tawaga. Riyad Mahrez da Kevin De Bruyne sun yi aikin da aka saka su tare da Ilkay Gundogan. Ga kuma dan wasa John Stones wanda shi ma ke shiga tsakiyar fili daga ɓangaren baya saboda irin salo da mai horar zuwa Pep Guardiola amfani da shi. Amma fa wannan wani wasa ne daban, karawan City da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Southampton. Saboda me? Saboda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Southampton ba za ta fito ta yi dukufa ka'in da na'in wajen ganin cewa ta bai ƙungiyar ta Manchester City an yi fito na fito a wannan kara ba. Kungiyar ƙwallon kafa ta Southampton za ta yi iya ƙoƙarin ta don ganin cewa ta tara gida ne ko shakka babu. Bruno Sales, sabon mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ta Southampton, har yanzu kungiyarsa tana gwagwarmaya. Saboda idan ka duba al'amarin yadda yake, Southampton har yanzu tana fafutuka a ƙasan teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Har yanzu bata fito daga wannan rukuni ba. Kuma wannan mai horaswa shine mai horaswa na uku da yake jagorantar Southampton. Idan baka manta ba, ta kori mai horaswa Ralph Hasenhüttl tare da wato sallaman Nathan Jones, tsohon mai horar da 'yan wasan ƙungiyar, ga kuma yanzu Bruno wanda ya shigo yana jagorantar ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Southampton din a daidai wannan lokaci. Southampton ta sani cewa a wannan kara ba ta da wani dama, amma kamar yadda muka sani a gasar Premier, kungiyoyi suna iya ƙoƙarin su dan ganin cewa sun gwada sa'ansu akan kowace ƙungiya ne za su kara da ita. Amma Manchester City tana da babban dama a hannunta na ganin cewa ta rage tazarar da ke tsakaninta da Arsenal kafin Arsenal ta tunkarin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool a ranar Lahadi Babban wasa da zai gudana a gasar ta ajin Premier ta ƙasar Ingila. Za dai mu jira mu ga yadda wannan wasa zai kasance tsakanin Manchester City ƙungiyar ƙwallon kafa ta Southampton din a daidai wannan lokaci. Dan gaskiya City tana buƙatar nasara, duk da cewar akwai idan ta guda ɗaya da dole zai kasance akan karawa da za ta yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Bayern Munich a tsakiyar mako. Mai horar zuwa Pep Guardiola ya san cewar wannan wasa da City za ta yi da Southampton dole ne shi ma mayar da hankali a kansa. Duk da irin wannan wasa da City za ta yi da Southampton wasa ne wanda ka iya raba tunanin mai horaswa, ka iya raba tunanin 'yan wasa dangane da irin abubuwa da suke kalubalantar samun lashewa a kaka guda. Amma duk da haka ina tsammanin Manchester City tafi mayar da hankali dangane da gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila fiye da gasar cin kofin zakaru, duk da cewar gasar cin kofin zakarun shine babban abin da mutane da dama suke tunanin Manchester City ta kawo mai horarwa Pep Guardiola a cikin wannan ƙungiya. Za mu jira mu ga yadda wannan kara zai gudana, City da Southampton, kafin kuma ranar Lahadi mu dubi karawar Arsenal da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool din bayan Manchester City ta fafata wasanta. Kazalika Chelsea a teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ta shiga feji na biyu. Nan yanzu babu ita a feji na farko gaskiya, duba da cewa tana mataki na 11 a daidai wannan gabar. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, sabon mai horaswan ta na riƙon ƙwarya Frank Lampard shine zai jagoranci 'yan wasan Chelsea a karawan da za su yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolves a gasar ta Premier ta ƙasar Ingila. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea dai tare da mai horaswa Frank Lampard, a iya cewar wannan ba sabon abu ba ne. Chelsea ta san waye Frank Lampard, Lampard ya san waye ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, wanda ina ganin hakan na iya zuwa musu da sauƙi. Amma bayani shine alamomin tambaya da dama da ke kan mai horaswa Frank Lampard wanda zai amsa tambayoyi dangane da ƙungiyar ta Chelsea. Wanda ni ana ganin ma ban fahimci dalilin da zai sanya ka sallami mai horaswa Graham Potter ka kawo Frank Lampard a wannan mataki da ake a wannan kakar ba. Kaka gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila kam ta faru ta kare dama. Amma gasar cin kofin zakaru ƙungiyar ta Chelsea ka iya ba da wani bayani da ba a sani ba dangane da ita, tunda mun ga 'yan wasa da take falo daga sassa daban-daban, duk da cewa har yanzu akwai wasu gurabe da ƙungiyar ta Chelsea ba ta da 'yan wasa masu nagarta da ke cike wannan gurbi. Amma mai horaswa Frank Lampard ba mai horaswa ba ne wanda nake tunanin zai iya kawo wani al'amari na ci gaba dangane da wannan ƙungiya ta Chelsea kafin ƙarshen kakar wasa ta bana. Ba za ka yi tunanin mai horaswa Frank Lampard zai lashe gasar cin kofin zakaru da tawagan 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ba, musamman karawan ta ma da Real Madrid, wanda wannan wasa fa za a ɗibi 'yan kallo ko shakka babu. Kuma mun sani a watan Ramadana ba kamar ɗan wasa Karim Benzema idan ka dubi bayanin yadda yake, kuma tunkaran wannan wasa a halin yanzu akwai matuƙar haɗari gaskiya. Chelsea dai da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolves za su fafata wasa, yayin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolves din ita ma ta farfaɗo a wannan kakar, musamman bayan da mai horaswa wato Julen Lopetegui ya karɓi aiki a ƙungiyar Wolves dai. Mai horaswa Julen Lopetegui ya same ta a mataki na 20, amma Wolves a halin yanzu tana mataki na 14 a teburin Premier ta ƙasar Ingila. Idan ana maganar ci gaba a wannan kakar, ka ɗauki ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolves, ka ɗauki ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa. Aston Villa yanzu a mataki na bakwai take fa. Irin rawar da mai horaswa Unai Emery ya taka kenan a cikin wannan ƙungiya a wannan kakar bayan ya karɓa aiki a ƙungiyar ta Chelsea, za wato Aston Villa kai afuwa. Za dai mu jira mu ga Chelsea bayan da abubuwan da za su ci gaba da kasancewa yayin da take ci gaba da tattaunawa da masu horaswa irin su wato Julian Nagelsmann da kuma mai horaswa Luis Enrique, tsohon mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Mu na gasar ajin La Liga ta ƙasar Spaniya. A gasar La Liga ta ƙasar Spaniya, Real Madrid za ta dawo bakin aiki a gasar tun a ranar Asabar, duba da cewar tana da idanta ita ma guda ɗaya akan karawa da za ta yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a tsakiyar mako. Real Madrid za ta kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Villarreal a gasar ta cin kofin wato La Liga ta ƙasar Spaniya a filin wasan ta na Santiago. Tunda na kalli wannan wasa, abin da ya faɗo raina guda ɗaya ne: ɗaukan fansa. Wasan farko mun ga yadda alƙalan wasa suka tafka kurakure, Real Madrid ta sha kashi. Mun ga yadda 'yan wasan ta suka tafka kurakure, ƙungiyarsa ta sha kashi. A wannan wata na Ramadana da Karim Benzema ke kan ganiyarsa, komai na iya faruwa. Komai yana iya faruwa, dan ina ga a duniyan ƙwallo in an ka zo watan Ramadana babu dan wasan da ka iya goga kafaɗa ma da Karim Benzema, saboda shi kaɗai ne yake abin da yake so a cikin wannan wata gaskiya. Ko a kakar ta gabata mun ga yadda ya dinga zara kwallaye wa Real Madrid ta dinga doke kungiyoyi a gasar cin kofin zakaru tana tsallakewa. Ba ma shi kaɗai ba fa, 'yan wasa irin su Rodrigo da Vinicius Junior suna shigo a lokuta masu muhimmanci, su ma suna ba da gudumar su. Kawai dai Benzema shine dan wasan da a lokuta masu muhimmanci ne yake ba da tasa gudumawar. Akwai aiki a gaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Villarreal a wannan karo. Idan har 'yan wasan Real Madrid suka sanya asar ransu, fansa za su ɗauka. Dan gaskiya tana buƙatar wannan nasara don ganin cewa sun riga sun ajiye abin da magoya bayan Real Madrid din suka samu na ƙwarin gwiwa da ƙungiyar ta Real Madrid take da shi a daidai wannan lokaci a filin wasa na Santiago, kuma su share fage.
Don ganin cewa sun tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a tsakiyar mako da ƙwarin gwiwan da magoya bayan suke da shi. Za mu jira mu ga yadda wannan kara zai kasance da Karim Benzema, fitaccen ɗan wasan Real Madrid din, a daidai wannan lokaci. A gasar cin kofin Ligue ta ƙasar Faransa, idan muka dangana. A gasar ta cin kofin Ligue ta ƙasar Faransa, mun ga furcin da mai wato ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG ta yi, mun ga furcin da Kylian Mbappe yi bayan ƙungiyar ta PSG ta sake wani faifan bidiyo, wanda wannan faifan bidiyo, kamar yadda bayanai suka tabbatar, Kylian Mbappe ba shi da masaniya aka yi amfani da shi a wannan mataki. Dan shi a tattaunawar da yi da manema labarai a wannan lokaci da manema labarai na ƙungiyar ta PSG, bai yi tunanin za a amfani da wannan sashe na wannan faifan bidiyon a yi tallan tikitin ƙungiyar ta PSG na kakan wasa mai zuwa ba, wanda hakan ya sanya dan wasan ya nuna bacin ransa karar a fili, har ma ya fito ya kalaman cewa ba fa ƙungiyar wato Kylian Mbappe Saint-Germain ba ne, a'a, Paris Saint-Germain ne. Dan haka yana buƙatar bayanai dangane da wannan abu. Kuma tuni shugaban ƙungiyar ta PSG Nasir Al-Khelaifi ya ɗauki waya ya kira shi a wayan tarho, suka tattauna, ya masa bayanin abu yadda yake. Dan ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG tana bukan biyan wannan dan wasa makudan kuɗaɗe a ƙarshen kowane mako, ba shi yasa za ta dinga amfani da duk irin waɗannan abubuwa tana yin abin da ta ga dama dangane da wannan dan wasa ba. Kylian Mbappe yana da damar da za a masa bayani akan duk abin da za a yi, duk da irin kuɗi da ɗan wasan yake karɓa daga ƙungiyar. Dan wasa ne fitacce a duniyar ƙwallo. Dole ne irin wannan abu, kuma tunda ƙungiyar ta PSG tana shi tafiya, dole dama ta yi tsammanin irin waɗannan abubuwa za su iya faruwa. Saboda me? Dan wasa ne wanda an nuna masa cewa babu kamar sa ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG. A cikin wannan faifan bidiyo babu dan wasa Neymar na ƙungiyar ta PSG, babu Lionel Messi na ƙungiyar ta PSG gabaki ɗaya. Saboda me? Duk makomarsu tana ƙasa tana dabu. Shine watakila ƙungiyar take da tabbacin cewa ka iya ci gaba da kasancewa ƙungiyar zuwa ƙarshen kakar wasa ta bana. Za dai mu jira mu ga yadda abubuwa za su kasance dangane da ƙungiyar ta PSG, wanda alama ta riga da ta nuna ƙarar a fili ba hukunta ƙungiyar ta PSG ba su san abin da suke ba, saboda irin waɗannan kurakurai bai kamata ana samun su tsakanin ɗan wasa da ƙungiya, wanda har hakan zai fito ƙarar a fili har kowa ji gaskiya. Za dai mu jira mu ga ƙungiyar ta PSG ita ma za ta kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Nice a gasar cin kofin Ligue ta ƙasar Faransa, wanda ƙungiyar ƙwallon gaba ta Lens, kamar yadda ka sani, tana ci gaba da matsalan ba dan ganin cewar ta rage tazara da ke tsakaninta da PSG, kuma ta kalubalance ta dan ganin cewa ta lashe gasar ta cin kofin Ligue ta ƙasar Faransa. Za mu jira mu gani. A daidai wannan lokaci na ga ƙarshen wannan tattaunawa, kada ka manta za ka yi subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.